ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi waɗanda ke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu a kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai tsalki sa'annan mai albarka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Lahadi 23 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445 ko wanda ya daidai da 4 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma watan Ramadan da ma wasu watanni waɗanda ba Ramadana ba. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Har yau dai muna cikin tafsirin Suratul Isra'i, wanda wannan shine zama na 25 kuma kaset na 25, wanda muke cikin tafsirin aya ta 3 a cikin wannan surar, inda muka ɗauki dogon tarihi na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda insha Allahu ta'ala muke fatar yau mu kammala tafsirin wannan ayar, in lokaci yayi mu shiga aya ta gaba. Amma alaramma zai tuna muna da ainihin wannan ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Kun ga annan Allah maɗaukakin sarki ya kire zuri'a Ta waɗanda aka ɗauka cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu, wanda mun yi tarihin Annabi Nuhu har sadda ya shiga cikin ruwa, a cikin jirgin ruwa, bayan ruwan dufana sun fara tahowa. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi tare da jama'ar da suka yi imani da dabbobi da halittu daban-daban. Aka halakar da dukkanin wanda yake bisa doron ƙasa wanda bai cikin wannan jirgin. Ruwa suka game ƙasa ko'ina, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi, ruwan sun tashi sama sun kai wani haddi, tun kana tsaye ruwa na ga idon sau har sun kawo ga gwiwa, har sun kawo ga cibi, sun kawo ga ƙirji. Don haka an haye saman itace da rufin gidaje. Ruwan sun haɗa gidajen, sun haɗa itace, an koma saman duwar wasu, ruwan sun haɗe duwar wasu, babu matsira face fa shiga wannan jirgin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna lamma tagal ma.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lalle mu a lokacin da ruwa suka wuce haddi, suka ƙetare iyaka, duk wani abu da zaka hau, daɗa in zaka hau Mountain Everest ko Mountain Fuji ko Mountain Kilimanjaro ko Mountain ko menene, ruwa sun haɗe wannan dutsen, sun haɗe ko'ina, babu matsira. Allah ce muka ɗauke ku cikin jirgin ruwa. To Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ɗauki jama'ar musulmi cikin jirgin ruwa kamar yadda muka yi bayani. Daga baya da ruwa suka ɗauki, Allah ya ba su umarni ƙasa ta shanye ruwanta, sama kuma ta riƙe ruwanta. Aka dawo duniya ta koma daidai, jirgi ya tsaya akan dutsen Judi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wa man ma'ahu suka fito. To wannan lokaci Allah ya hana ma kowa haihuwa daga cikin al'ummar da suke tare da Annabi Nuhu, har suka mutu babu wanda ya koma haihuwa. Annabi Nuhu kawai ya ci gaba da haihuwa. Wannan kuma ya tabbatu bi nassil Qur'an. Annabi Nuhu kawai ya ci gaba da haihuwa. Wa ja'alna zuriyatahu.
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Allah madaukakin sarki ya ce muka sanya zuri'ar Annabi Nuhu su kaɗai ne suka wanzu. Don haka kullum man alal ardil yau, duk wanda yake akan ƙasa yau, min zuriyati Adam, min zuriyati Nuhin ko yana cikin zuri'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake bisa doron ƙasa, shi yasa ake kira Annabi Nuhu baban mutane na biyu. Babanmu na farko shine Annabi Adam. Sa'an nan daga baya Annabi Nuhu ya zo, bayan an samu ƙarnuna 10 kamar yadda hadisi ya tabbatar. Allah Maɗaukakin sarki ya takura duniya, dukkan wani ɗan adam wanda yake rayuwa wanda ba musulmi ba ya mutu, musulmin ma suka shiga jirgin na Annabi Nuhu, bayan sun fito ba su sake haihuwa ba, ya kasance kowa da kowa a yau ya kasance zuri'a ta Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Babu wanda za a iya jan salsalar shi zuwa ga Annabi Adam sai an bi ta Annabi Nuhu. Don haka sai Allah ya game duniya ga baki ɗaya ɗaya ta zuriyata man hamalna ma'ano. Ai duk wanda ka gani, dukkanin mutane jami'un nasi zuri'a ce ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ko? Allah ya ɗauke mu tare da Annabi Nuhu muna cikin tsatso ne. Daga baya kuma aka riƙa haifo mu a hankali a hankali har zuwa yau, kuma abin zai ci gaba har zuwa ƙiyama ta tsaya. Za a ci gaba da haihuwar wannan zuri'ar ta Annabi Nuhu. Don haka kenan wannan kira ne am, ina fatar an fahimta. To akwai tambayoyin da suke faɗuwa ga rayuwa. An ce zuriyata man hamalna ma'ano, shin wannan lokacin da ruwan suka zo ina Ya'juj Majuj?
Na farko kenan. Sannan ko akwai wasu halittun Allah waɗanda suka rage, waɗanda ba su mutu ba cikin wannan ruwan? Kun ga tambaya ta biyu wadda ke iya faɗuwa gare. Sannan ya maganar hadisin nan na Iwaj, wanda ake cewa wani irin dogon mutum ne ƙaƙƙarfa mai girma, wanda har aka gama ruwan tufa na wai ga ƙori ne suke, wanda ko ba musulmi ba ne. To irin wannan ruwaya dai ma mu aje ta gefe, malamai sun riga su yi bayani akan ta cewa ruwaya ce maudu'iya, ƙarya ce kurum, babu wani Iwaj wanda ya rayu a wannan lokacin. Dukkanin wanda yake bisa doron ƙasa ya mutu, babu wanda ya rage. Daga baya mutane suka dawo, aka sauka daga jirgi, aka ci gaba da rayuwa, ana haihuwa har duniya ta sake cika ta koma daidai da take a yau. To anan ya sha'anin Ya'juji da Ma'ajuj, shin suna ina a lokacin da aka yi ruwan dufana? Shin su ma sun mutu a lokacin, ko kuma a suna cikin wata duniya daban wadda ba wannan ba, ko kuma ƙaƙa sha'aninsu ya kasance? So a nan za mu dubi maganganu daban-daban daga malamai da kuma hadisai daban-daban domin mu ji yadda al'amarinsu ya kasance. Domin sha'anin Ya'juji da Majuji yana cikin abin da wannan surar take karantarwa, duk da yake ambatonsu bai zo zahiratan cikin wannan surar ba, ya zo ne a suratul Kahf da kuma suratul Anbiya. To amma kuma idan ka ɗauki bayanin wannan surar tiryan tiryan, za ka ga cewa akwai buƙatar ambato na bayani mai tsawo game da Ya'juji da Majuji, wanda nan gaba kaɗan za mu yi wannan bayani insha Allahu ta'ala. Malaman musulunci suna cewa inna Ya'juja wa Ma'ajuja min zuriyati Adam. Lalle Ya'juji da Ma'ajuj suna cikin zuri'ar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Aihum basharun misluna, mutane ne tamkar mu. Kun san wasu suna suranta su su ce mutane ne 'yan ƙanana ko masu manyan kunnuwa, masu menene, masu menene. Duka wannan Isra'iliyat ne da sauran tatsuniyoyi, babu abin da ya tabbata. Ingantacciyar magana, mutane ne irinmu wanda in ka gansu ba ka iya bambanta su da sauran mutane. Duk wata sura da wata siffa da muke da ita, Ya'juji da Ma'ajuji suna da ita. Min sulalati Nuh, wanda suna cikin tsatson Annabi Nuh. Ashe kenan waje Allah zuriyatahu humul baqin, ashe har da Ya'juji da Ma'ajuji kenan ko su ma suna cikin zuri'ar nan ta Annabi Nuh. ‘Yan adam ne tabbas. Malamai sun tabbatar da cewa Ya'juju wa Ma'ajuj min waladi Adam, suna cikin 'yan adam. Malamai irin su Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a littafin Fathul Bari, Sharfuddin Annawawi a littafin shi na Sharhu Muslim, da sauran malamai ga sunan birjik irin su Alhafiz Ibn Kathir, duka sun yi bayani, sun tabbatar da cewa Ya'juji da Ma'ajuju suna daga cikin 'yan adam, mutane na irinmu. A Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai yana cewa wa Ya'juju wa Ma'ajuju min, yace hum qabilata ne min bani Adam, yace ƙabiloli na biyu daga cikin 'ya adam, ƙabila biyu ce daga cikin ƙabilolin 'yan adam. Walaisu kama zu'ima fil Isra'iliyat, yace ko ba kamar yadda ake ba da labarin su cikin Isra'iliyat suke ba. Ana wasu a ce dogaye ne kamar itacen dabino, Wasu ruwayoyin a ce gajajjeru ne, za ka riƙa ma za ka ɗauki guda ka ɗora a hannunka. Wasu a ce a'a, ga siffa nan daban-daban an ba su. Ya ce ala ashkalin mutanawwi'a ajiba, ala ashkalin ajiba, wato akan siffofi ga sunan nau'i-nau'i waɗanda suke masu ban mamaki. Ya ce to ba haka suke ba. Wahuma ummatani min bani adam, al'ummomi na biyu daga cikin 'yan adam, babu ko shakka, ko mawjudata ne, suna nan yanzu haka. Ya ce bi dalilin kitabi wa sunna, saboda dalili wanda ya tabbatu na littafin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma malamai suka ce ai an yi ijima'i cewa mutane ne. To sai dai wasu daga cikin malamai suka ce mutane ne amma saɓaninmu, mu 'ya'yan Adam ne ta hanyar matar shi Hauwa wadda aka halitta daga awazar shi ko? To mu ta daga nan muka fito. Suka ce su ko Ya'ajuji da Ma'ajuji 'yan adam ne amma ba ta hanyar wannan matar ba, wai ta hanyar mafarki. Da ya mafarki ya zubar da nuɗufa, nuɗufa ta garwaye da ƙasa, wannan sperm nashi ya zuba ya tafi ƙasa, sai Allah ya kwaɓa wannan ƙasar ya halicci Yajuji da Ma'ajuj. Imamun Nawawi ya zo da ambaton wannan a cikin Al-Minhaj ala Sahihi Muslim, ko kuma littafin da muka fi sani da Muslim da sharhin Nawawi, ko bi sharhin Nawawi, ya ambaci wannan. To sai dai wannan babu wani dalili tabbatacce da ke tabbatar da haka, ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wannan yana cikin inda ba a sa ijtihadi, dole ne sai da nassi yanke, tare da cewa ma annabawa ba su mafarki, ko mafarki irin wanda ake zubar da maniyi, annabawa ba su irin shi. Bisa ga wannan ya tabbatu dai wannan korarriyar magana ce. Lalle Ya'juju da Majuju suna cikin 'yan adam, mutane ne kamar mu, kuma ƙabila ce biyu, ba mutane ne guda biyu ba, ƙabila ce guda biyu. Babu wani mutum ɗaya da ake kira Ya'juj, ko babu mutum ɗaya da ake kira Ma'ajuj. Ya'juj ƙabila ce ta mutane, Ma'ajuj ƙabila ce ita ma ta mutane. Ya'juj wa Ma'ajuj ƙabiloli na biyu daga cikin ƙabilu na bani Adam. Ina fatar an fahimta. Abin da ke ƙara tabbatar da haka shine abin da ya tabbatu a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda hadisi ne da ya zo daga sahabbai daban-daban. Daga cikinsu akwai Imran bin Hussein, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya zo da shi a cikin Aljami. Sannan akwai Abu Sa'id Al-Khudri. Sa'annan akwai sahabi Annabi Anas bin Malik da dai sauransu waɗanda suka ruwaito wannan ruwayar cewa yinin kiyama idan an je, Allah Maɗaukakin sarki zai ce, ya Adam, ya kiri Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Nan take Annabi Adam ya karɓa mishi, ya ƙulu rabbaika rabbana wa sa'adaika. Annabi Adam ya karɓa, karɓawarka ya Allah, kuma da neman tsirarka da neman arzikinka ya Allah. Allah ya kira Annabi Adam alhalin mutane an taru ga baki ɗaya, tun daga shi Annabi Adam mutum na farko har zuwa ga ɗan autan 'yan Adam. Ana wani bagire ɗaya, ƙasa mai ƙaƙƙiya wadda babu tudu, babu dutse, babu wani abu gare ta, ƙasa ce mai ƙaƙƙiya. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Adam, gashi mutane an yi shu, Allah ɗai ya sai iya shekarun da muka ɗauka ba a ce mana komai ba. Shi tashi hankali da fitintinu da suke ciki wannan yinin ba su da iyaka. To ana cikin haka, idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan kiran, Annabi Adam ya karɓa mishi.
Yunada bi sauti, sai a kira Annabi Adam kuma da wani sauti, ya ji wani sauti wanda bai saba je irin shi ba. Inna Allah ya amruka an takhruja min zuriyatika ba'asan ila nar. Wannan sauti ya ce mishi, lalle Allah mai girma da buwaya yana horonka ka fitar daga cikin zuri'arka wani abin aike zuwa wuta, bi ma'ana ka fitar da rabon wuta cikin zuri'arka. Annabi Adam ya yi mamaki, to menene rabon wuta kuma cikin abin nan zuri'a shi? Ya ce, ƙala, ya ce, ya rabbi, wa ma ba'asun nar, menene rabon wuta cikin zuri'ata? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi amsa da cewa cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta, kenan mutum ɗaya shine rabon aljanna. Mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne rabon aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Lokacin da annabi ya kawo daidai wannan gabar, ya ce fahina izin tada'ul hamilu hamlaha. A wannan lokacin ne da mutane suka ji wannan zancen daga Allah Maɗaukakin sarki, dukkanin wata mai ciki za ta haifi abin da yake cikin cikinta. Mace da ciki ta yi naƙuda nan gurin ta haifi abin da ke cikinta, ba ta ma san ta yi naƙuda ba, saboda bala'in da ke wannan yinin, saboda tashin hankali ya ɗauki hankalinta. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya kira ta da yinin gashiya, ko hal ataka hadisul gashiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة.
To Allah Maɗaukakin sarki ce, shin labarin alghashiya ya zo maka? Alghashiya ita ce yinin kiyama. Li'annaha taghshil khala'iqa bi ahwaliha, saboda za ta lulluɓe dukkanin halittu da tsorace-tsoracen da ke ciki. Duk wani bala'i za ka gane shi wannan yinin. Za ka ga mala'iku da surorinsu da Allah ya halicce su. Wani mala'iki fiffike 600 ke gare shi, tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike ya kai bangon gabas na duniya zuwa bangon yamma, tsakanin kowane fiffike da fiffike. Kamar mala'ika Jibril ko akwai masu 500, akwai masu 400, akwai masu 300, 200, 100, akwai masu 90, gashi na har aka yi ga mala'iku masu fika-fikai biyu. Allah kaɗai ya san kuma irin yawan adadinsu. Za ka duba ka ƙure ganinka, su ne kake gani. Banda waɗannan mala'ikun kuma ga halittu nan daban-daban, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, waɗanda Allah ya halitta, duka an taru a wannan yinin na kiyama, kuma an yi sahu-sahu. Kai ƙarewa da ƙarauma, Ubangiji ma yana halarci a wannan wurin. Waje a rabbuka
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Ubangiji zai zo alhalin kasancewar ga mala'iku suna sahu-sahu. A wannan yinin za ka ga halittar Allah ko mafi girma shine al'arshin Allah, wanda wannan duniyar in ka ɗauke ta ka jefa ta cikin al'arshin Allah ma za ta ɓace. Kamar ka ɗauki ƙwarar gero ka jefa ta cikin duniyarmu, ka sako ta da cikin jirgi ta faɗo, me za ta tare cikin duniyarmu? Kun ga ba za ta tare komi ba ko? To haka al'arshi yake. Wa yahmilu arsha rabbika.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Mala'iku ne takwas za su zo ɗauki da al'arshi Allah. Annabi ya ce, an ba ni izini in ba ku labari game da ɗaya daga cikinsu. Ya ce ɗaya daga cikinsu tsuntsuna tashi daga kafaɗar shi, gabani ya kai kunnen shi yana iya fira na shekara 700. To haka dukkanin mala'ikun za su kwaso da dukkanin halittun Allah ga baki ɗaya su haɗu a wannan farfajiyar. Sannan gashi Ubangiji ya halarci wannan wurin. La haula wala quwwata illa billah.
To sai a ce a aika da rabon wuta, kuma rabon wuta mutum 1000 idan aka ɗiba, mutum 999 rabon wuta ne, mutum ɗaya ne rabon aljanna. Jin haka mai ciki sai ta haifi abin da ke cikin cikinta. Wata ran nasa sukara, kaga mutane suna maye, wa mahum bi sukara, ba maye suka sha ba. Annabi ya ce waya shibul walid, yaro ɗan ƙarami, jinjiri ka ɗan ƙarami, kai tsaye za ka ga furfura ta fito mishi. Da ka duba za ka ga gashin shi yare ya koma fari saboda tashin hankali. Ya ji an ambaci cikin kowane mutum 1000 mutum 999 wuta za su shiga, mutum ɗaya ne raba aljanna. Wannan ya daidai da farkon suratul hajji ko? Allah madaukakin sarki yake cewa:
الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokoki Ubangijinku, ku kiyaye fushin Ubangijinku daga kawunanku, ku zamo masu takawa. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lalle girgizan kiyama al'amari ce mai girma. Girgiza ta zukata wadda za a samu a yinin kiyama al'amari ce wadda take mai girma. Duk yadda kake tunanin bala'i, to bala'in kiyama ya tsallake haka. Duk yadda kake tunanin wata masifa, to masifar kiyama ta tsallake haka. Yawma tarawunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, rana ce da zaka ganta dukkanin wata mai shayarwa ta shagala daga abin da ta shayar. Yadda uwa ke son ɗa, ku duba ku auna. Gobara ake yi a yi wuta ga gida, kaga mutane ana ta abin nan, ana a kawo agaji, uwa ta manci ɗa cikin gida, za ta aje kwami ta ruga ko ta fi son ta mutu cikin gidan wajen ɗauko ɗanta. To amma a wannan yinin za ta shagaltu ta manci ma da ta taɓa haihuwa. Mai ɗa 10 za ta ɗauki ma ai ta budurwa ce, bata ma taɓa haihuwa ba, bata aje kowa ba. Ɗa ya manci da uwa, uwa ta manci da ɗa, uba ya manci da ɗa, kowa ya manci da kowa, kowa ta kai ne yake yi. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha, mai ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta ta take shi ta wuce, bata san ta yi ba. Shi kuma ana take shi tana ɗage ƙafa zai tashi shi kuma ya ruga. Ba koyon zama, ba koyon rarrafe, ba koyon tsayi ko ba koyon tafiya, kawai zai miƙe saboda bala'i shi ma ya miƙe. Yanzu aka haife shi, ka dibi kanshi kuma yanzu ka ga furfura ta kunno cikin kanshi. Wata ran nasa sukara, ka ga mutane suna masu maye, wa mahum bi sukara, ko ba mayen suka sha ba. Walakinna azaballahi shadidun, abin sani kawai shine azaba Allah ce suka gani, wadda take azaba ce mai tsanani. Don shi ne to a wannan yini haka za ta faru. Wannan abin ya tasamma sahabbai hankali matuƙa. Hankalin sahabbai ya tashi, har wasu sahabbai suka ce to anya ko za mu tsira gobe kiyama? Sai annabi ya ce ai albishirinku, ya ce ai waɗannan da za a ɗauka a jefa wuta ɗin, ya ce ba daga gare ku na ba, daga ya ajuji da Majuju ne. Ya ce za a ɗauki 999 ciki ya ajuji da Majuju a jefa wuta, ku kuma cikin ku a ɗauki ɗaya a jefa aljanna. Kuma aka ce ya ajuji da Majuju za a sa wuta. Inna Allaha ya amuruka an takharuja min zuriyatika Ba'asan ilan nari. Kaga kenan suna cikin zuri'ar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To a wannan lokacin ai Yajuju da Majuju ba a katangike su da mutane ba ko? Suna tare da sauran mutane. Hasali ma ba a haife su ba, suna cikin tsatson Annabi Adam, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ruwan tufana suka sauko. Ina fatan an fahimta. Suna daga cikin tsatso na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Malamai suka ci gaba da kawo hujjoji dai masu ƙara nuna cewa suna cikin mutane fa. Akwai hadisi wanda Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 6530. Haka ma Muslim a Sahih, hadisi na 222. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fikum ummataini, lalle cikinku akwai al'ummomi guda biyu, ma kanata fi shay'in illa kasarata, ba za su kasance cikin komai ba face su fi wannan abin yawa. Cikinku akwai wasu al'ummomi biyu waɗanda ba za su kasance a cikin kowace irin halitta ba face sai sun fi wannan halittar yawa. Ya ce Yajuj wa Majuj, su ne Yajuji da Majuj. Kaga cewa inna fikum ummataini, kaga ashe kenan suna cikin mu. Sai sa Muhammad bin Salih al-Usaimin yake yanzu haka suna nan, ba wai da baya za a samar da su ba, a'a suna nan. Ina fatar an fahimta. Haka ma hadisi ya zo daga Abdullahi dan Amr, duk da yake malamai suna magana game da ingancin hadisin. Ibn Kathir ya nuna dai cewa in ma ya inganta to zai tsaya hadisi mauqufi daga Abdullahi dan Amr dan As. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. To a wata ruwaya kuma aka ce Annabi ya ce inna Yajuja wa Ma'ajuja min waladi Adam, lalle Yajuji da Majuju suna cikin yan Adam. Walau ursilu la afsadu ala nasi ma'aishahum, da za a sako su da sun ɓata ma mutanen duniya rayuwarsu ga baki ɗaya. Duk wani abu da ake rayuwa za su zo su cinye wannan abin su lalata shi, haka suke kamar gara. Sannan mutane ne irin mu, ba wai wasu halitta ba ne, ba aljanu ba ne, ba wani abu ba ne na daban. Ina fatar an fahimci wannan. Har ma a wani guri Annabi ya ɗan siffanta su, wanda gaba za mu yi bayani mai tsawo kansu. Nan na ɗan gunto ne domin in fitar da wani abu da nake son in fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahum taquluna la aduwwa lakum, lalle ku kun zamo kuna cewa ba ku da wani maƙiyi a doron ƙasa wanda ya rage. Yace kuma wa innakum la tazaluna tuqatiluna al-aduwa, lalle ku ba za ku gushe ba kuna yaƙin maƙiya. La tazaluna tuqatiluna aduwan, ba za ku gushe ba kuna yaƙin maƙiya. Kowane zamani za a samu yaƙe-yaƙe waɗanda ake ta yi tsakanin musulmi da maƙiya, hatta ya atiya Yajuju wa Majuju, har sai Yajuju da Majuju sun zo. Ya ce iradul wujuhi, masu faɗin fuska ne. Sai ka auna cikin mutane waɗanne mutane ne suke da faɗin fuska. Wasu garul uyuni, sa'an nan masu ƙananan idanuwa ne, ga su da faɗin fuska, ga su da ƙananan idanu. Sa'afur shiga, sa'an nan gashinsu kuma yana da jajjaja cikin shi, gashi ne baƙi amma kuma yana surke da launin jajaja a ciki nai. Ka anna wujuhahum almajalul mutraqa, fuskar su zaka ganta kamar abin nan garkuwa ta yaƙi, haka fuskar su take kewayayyar fuska ce. Wace ƙabila ce? To nan gaba za mu zo mu yi fassalin duk zuri'o'in ɗan adam da ake da su. Waɗanda suka ce Cana ne, suka ce kenan ba mamaki ginan nan doguwa ta Cana The Great Wall of China ita ce katangar da ta shiga tsakanin mutane da Yajuju da Majuju, wadda katanga ce mai tsawo tana kewaye Najeriya. Katanga ce mai tsawo. Aka ce to ai an zagaya bayan katangar ba a gane su ba. Aka ce to ba mamaki Allah ya ɓoyar da su ne, an mayar da su kamar aljannu, ba a iya ganin su, suna nan su suna ganin ka amma kai ba ka iya ganin su, sannan ba su iya hauruta. Imam al-Bukhari a littafin sahih ya kawo waɗanda ba suka je suka ga katangar inda aka sha makance Yajuju da Majuju. Za mu zo da bayani nan gaba insha Allah ta'ala. Za ku ji maganganun malamai game da wannan bangon, wanda asali annabi Zulkarnain, ko kuma in ce Zulkarnaini, babu tabbacin cewa annabi ne, wanda Zulkarnaini shi ya sa bangon, shi ya yi wannan bangon ko ya zamo shamaki tsakaninsu da wa, tsakaninsu da mutanen duniya, tsakaninsu da al'ummomin da suke kusa gare su, domin mutane ne 'yan ta'adda waɗanda suna amfani da dama suna tsallakowa su yaƙi mutane, su kashe mutane, su koma, su yi ƙwace, su yi me, su yi me, sannan su koma. Sai aka sa wannan bangon ya kasance shamaki tsakaninsu da maƙwabtansu. Wasu kuma suka ce a'a, ai ba wannan bangon kawai ne muke da shi ba a duniya, akwai wani dogon bango wanda ake kira Alexander's Wall, wanda yana da Alexander's Gate, wani dogon bango wanda shi ba za mu zo duka mu yi bayani. Sannan in mun kammala za mu faɗi abin da malaman sunna suka tsayu a kai, mu ma a inda suka tsayu nan muka tsayu. To za ka ji wannan bangon shi ma akwai malaman da suka zo suka ga bangon, suka ga yadda yake, suka yi bayani ne, wanda in wannan bangon ne to su wane ne suke bayan bangon? Sai ka ga kuma ƙasashen Turai ne da ƙasashen Rasha da makamantansu. Shin su ne Yajuju da Majuju ko kaka? Wasu suka ce a'a, ai Yajuju da Majuju ai aƙida ce, mutane ne masu nau'in aƙida, aƙida ta kwaminisanci da aƙida ta capitalism. Aƙida ki waɗannan abubuwan za mu kuma ji menene gaskiya al'amari. Ina fata an fahimta. To waɗannan Yajuju da Majuj babu shakka suna daga cikin 'yan adam kuma suna tare da mu, wanda ayoyi na gaba daga aya ta 4 zuwa kusan aya ta 7 ne ko 8 nan za a kawo magana su, don shi na ne ƙara na ɗan ba da ɗan brief game da su, sannan tare da tambayar da wasu suka yi wannan lokaci ina Yajuju da Majuju. To Yajuju da Majuju wannan lokacin suna nan cikin tsatson Annabi Nuh, ba a haife su ba, wannan ƙabilolin ba a haife su ba. Hasali ma magana mafi inganci sun yi rayuwa ne bayan wucewar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Immediately wucewar Annabi Ibrahim suka yi rayuwa. Duk da yake wasu malamai sun ɗauke su Alexander, wanda ba Alexander ba ne, a Zulkarnaini ba Alexander ba ne, domin Alexander ai ba musulmi ba ne, shi kuma wannan musulmi ne ko? To da Alexander ne da sai a ce to yana nan kusa ga zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kaga kenan bai wuce shekara 2000 da wani abu ba. To wannan tun zamanin Annabi Ibrahim, wucewar Annabi Ibrahim kalila aka samu wannan al'ummar. An fahimta? Zamani ne wanda ma akwai mutane waɗanda ko yare ba su da, mutane ne waɗanda la ya Kaduna yafqahuna hadisa, su ba su ko kusa ga su fahimci zance in kana magana, sai dai a yi ta nune-nune. To su ne Yajuju da Majuju ke gwada ma ba ne. To kuma za su dawo a ƙarshen zamani. In sun dawo a ƙarshen zamani za su zama musiba, Siffar su za su zamo duk abin da suka sa ido gare shi sai su halaka shi. Sannan duk wani arziki da ke cikin ƙasa za su tone shi. Allah Maɗaukakin sarki ce hatta futihat.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce har sai an buɗe Yajuji da Majuju, wannan bangon nasu sun kare shi, sun buɗe hanya sun fito. Wahum min kulli hadabin yansilun, kuma su da kowane tudu suna gaggawa, duk inda wani dutse yake suna gaggawa su sa mai nakiya su fashe shi, su buɗe su ga arzikin da ke ciki. Inda duk wani tudu yake za su zo su auna su gani menene arzikin da ke ciki. Da haka kaga explorers ne su ma kansu. Za mu ɗauki siffofinsu da bayanansu cikin hadisai a hankali a hankali da bayanan malamai har mu gane shin su wane ne Yajuji da Majuju. Ba mamaki kila kai ne Yajuji, abokinka shine Majuju, amma ko baka sani ba. To masu tambaya game da wannan cewa lokacin da aka yi ruwan dufana aina Yajuju wa Majuj, ina suke? To suna cikin tsatson Annabi Adam alaihi, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Lokacin ba a haife su ba, ba su zo bisa doron ƙasa ba. Ina fatar an fahimta. Malamai ma na musulunci sun yi bayanin har ƙabilar tasu, an fitar ga ƙabilar ta amfani da waɗannan hadisan, an fitar da ƙabilar da suke ciki, an fitar da komi nasu. Da yawan malamai sun sani, wanda za mu zo mu ambaci wannan insha Allahu ta'ala. To mu ansa wannan tambayar. Tambaya ta biyu shine, shin akwai wata halitta wadda ta rage bayan wuce bayan dufana? Lokacin da aka yi dufana akwai wata halitta da ta rage? To Allah yana da halittu ne daban-daban da ya halitta waɗanda shi kaɗai ya san su. Yana da taurari daban-daban, wasu halittu ya aje su cikin wasu taurari ko? Abin sani kawai waɗanda suke a doron ƙasa ga baki ɗaya sun mutu, babu wanda ya rayu. Amma wannan bai hana ya zamanto akwai wasu halittu waɗanda Allah ya aje wani guri. Domin akwai malaman kimiyyar da suka shiga cikin sararin samaniya suka ji kiran sallah. Kaga ba mutane ba ne ko? Sannan abubuwan ban mamaki da dama Allah ya gwada ma mutane cikin sararin samaniya da sauransu. Sannan akwai halittu masu sura ta ɗan adam, za ka gansu sura ta ɗan adam amma kuma ba 'yan adam ba ne. Allah ya aje su wani wuri can. Waɗannan ba su cikin abin da Annabi Nuhu ya addu'a na akashi. Alal ardi ya ce, rabbi la tazar alal ardi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah ya ce, rabbi la tazar alal ardi, kada ka rage a bisa doron ƙasa. Kun ga a bisa doron ƙasa aka ce, ba kowane guri ba. Domin alal misali akwai abin da ake kira Apollo mission, kumbu ne waɗanda ake zuwa da su cikin sararin samaniya domin a yi bincike. An yi ta ƙoƙarin kumbuna tun Apollo 1 har 10 duka ba su yi nasara ba, sai da aka kai ga Apollo 11 wanda aka sa wani bawa Allah da ake kira Neil Armstrong, yana daga cikin 'yan sama jannati waɗanda suka je cikin wata, suka yi tafiyar kilomita 333,000 cikin sararin samaniya har suka sauka cikin wata, suka ga yadda duniyar wata take. Ƙasa ce kamar irin wannan tamu da duwar watsu da komai. Suka yi bincike-binciken da suka yi suka dawo.
Wanda muka yi bayani cikin abin da suka gani ma sun ga wata ya taɓa tsagewa ko? Wanda ya tabbatar da abin da ke cikin Alƙur'ani. Bayan wuce wasu wuraren 1966 ne ko? Bayan wuce wasu aka sake tura wani Apollo 1961, afuwan 1961 aka sake tura wani Apollo, shi an Apollo na 12, shi ma ya je sauka kusa da inda wannan na 11 ya sauka. Ya ga aka gama binciken da aka yi suka dawo. Aka tura Apollo na 13 har aka kai Apollo na 17. To bayan Apollo na 17 ba a koma bayyana ma duniya sauran Apollo kumbu kumbu da an ka tura ba. Akwai na 18, akwai na 19, akwai na 20. Sai aka ce ai guzurin da kuɗi sun yi ƙaramci, babu kuɗin ɗaukar nauyin wannan aikin na tura kumbuna cikin wata, sai aka dakatar. Inda wani daga cikin malaman kimiyya ɗan sama jannati ya ce lalle lalle shi ko yana da tabbacin cewa an tura wannan Apollo, sai dai bayanan da Apollo ya ɗauko su ne ake ɓoye ma mutanen duniya, ba a son kowa ya san waɗannan bayanan don shi ne. Bisa ga wannan ya ɗauko hotunan bidiyoyi da hotuna kuma waɗannan ya tona asiri ya gwada ma duniya. Ya ce 'yan sama jannati astronauts guda uku su ne suka shiga cikin watan a Apollo na 20, watan kumbu na 20 wanda ya shiga wata wuraren shekarar 1976. Sunansu Schneider da Leonard da Rutledge, shine Williams Rutledge. Ya ce waɗannan da suka shiga Apollo nasu ya aje su, suka shiga cikin watan wajen zagaye. Suna cikin zagaye-zagaye sai suka hango wani irin ƙaton jirgi wanda ba su taɓa ganin irin shi ba. Ga jirgin cikin wata ya faɗo, daga ina ya fito ya faɗa cikin wata ba su sani ba. Sannan ya fi jiragen da muke da su duniya girma, saboda jirgin ya kai tsawon kilomita 3. Tafiyar kilomita 3 fa ba wasa ba, ko mu ce mil 2 shine tsawon tsayin jirgin. Sannan ƙarfen da aka yi wannan jirgin wani nau'in ƙarfe ne wanda ba shi a cikin periodic table. Da haka sun ma ta yunƙurin su ɗebi ƙarfen don su zo da shi duniya, amma bai ɗebuwa saboda ƙarfi ya saba ma ƙarfen da muke da su a doron ƙasa. Suka shiga cikin wannan jirgin suka fara zagaye, can suka hango ta wuta wani haske, sai suka ce bari su bi hasken su ga menene. Ba mamaki wannan hasken ta nan ne 'yan Apollo na 19 sun kaɓata, domin an tura Apollo na 19 mutanen sun ɓata ba a san inda suka yi ba, ba su dawo ba, kuma an babu ɗuriyarsu. Suka ce ƙila nan suka bi suka ɓata, bari mu je mu gansu. Amma sai suka kira daga nan duniya, suka yi magana da waɗanda suke kula da wannan tafiyar tasu. Aka gargaɗe su na cewa kada su tafi, ba mamaki can ne suka mutu, su ma in sun je can ya kasance su mutu, aikin ya zamanto aikin baban giwa kenan. Suka fito cikin jirgin suna mamaki na irin ƙirar jirgin. Suka ce tabbas idan aka kwatanta ƙirar jirgin da ƙere-ƙeren da muka yi a nan, to haka ne kamar ka kwatanta ɗan nursery school da professor. Kimiyya, technology wanda ke cikin wannan ƙirar ya wuce namu. Suka kalli jikin jirgin da sauransu, suka ga jirgin ya yi dubban shekaru guri. Alama wata halitta ce daga cikin halittun Allah wadda ta yi zama, wadda mu mutane ba mu san da ita ba. Da alama irin wannan halittar ce ita take da wannan jirgin.
Bisa ga wannan suka ci gaba da tafiya. Suna tafiya sai suka ga hand glove, safar hannu. Ko da suka duba wannan safar hannun, sai suka ganta da jini. Nan take suka ɗauko suka duba, suka gano cewa safar waɗannan na 'yan Apollo na 19, kumbu na 19 da suka mutu, da suka zo ba a sake jin ɗuriyarsu ba, safar ɗaya daga cikinsu ce. Suka ci gaba da tafiya, ɗaya daga cikinsu na duba a haka sai ga wata mace kwance, sai bugi jikin ɗayan ya nuna mishi cewa duba wani iko Allah. Suka zo suka tarar da mace kwance wadda ita ba mai rai bace kuma ba matatta bace. Ita ba mai rai bace ko ba matatta bace. Na sa abin zai saba mu hankali a ce mutum bai da rai ko bai mutu ba. To a cikin wuta ma Allah ya faɗi la ya mutu fiya wala ya haya, ko ba su rayuwa ciki ko ba su mutuwa. Me yasa suka gano haka? Saboda da suka duba jikin matar suka sa abin awo sun ga zuciyarta ta tsaya ba ta tafiya, amma kuma dukkanin sauran na'urori kuma suna tabbatar da cewa tana da rai, amma kuma zuciyarta ba ta bugawa. Suka duba tsakanin goshinta nan gashin idonta da hancinta zuwa baki an sa wasu na'urori waɗanda ba su san ko na'urorin mi ba ne. Suka auna tsayinta suka ga tsayinta kamar ƙafa 5.5 ne. Suka juya jikinta sai suka ji kamar wasu ruwa na yawo cikin jikin, ko ba san ko ruwan menene ba. Don haka suka bugo suka faɗo bisa doron ƙasa, suna masu ai in son samu ne masu ɗauko ta a zo da ita duniya a auna a ga wace iri ce. Nan take suka sa mata suna daga cikin sunayensu. Sa'an nan suka dai 'yan bincike-binciken da suke yi game da ita, suka tabbatar da cewa babu shakka akwai wasu halittu waɗanda suka yi zama wannan duniyar tamu gabaninmu, waɗanda ba mu ba. Ina fata an fahimta. Ko kuma ya zamanta daga wata duniya suke, sun ka faɗo cikin wata, jirginsu ya faɗi, kuma jikin wannan matar ga alama ba zai kasa shekara irin 10,000 wani abu ba, ko dubu tala ko dubu kaza. Ta daɗe wannan gurin tana kwance, ita ba rayayya ba, ita ko ba matacciya ba. Sannan ga su daga su sai kansu, babu kowa, cikin wata ne suke kurum. So kaga irin wannan yana nuna maka Allah na da halittu daban-daban, waɗanda kullum ba za ka bar bincike ba ko ba za ka daina ganin wata halitta wadda baka sani ba. Allah madaukakin sarki na cewa wal khayla wal bigala wal hamira.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki ce wal khayla kuma doki, wal bigala da alfadari, wal hamira da jaki, litarkabuha, ay khalaqa Allahu al khayla wal bigala wal hamira litarkabuha. Allah ya halicce su na domin ku hawa zinatan kuma ku yi kawa. Wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ba ku sani ba. Don haka Allah ya halicci halittu ga sunan birjik. Wala ya'lamu junuda rabbika.
وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Ba. Don haka Allah yana da rundunoni daban-daban, wanda in mun koma ma cikin suratul Baqara Za mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Kaga annan tun gabanin Allah ya halicci annabi Adam mala'iku na raye ko? Da aka ya faɗa musu inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lalle ni mai sanya khalifa ne a doron ƙasa. Ga ƙa'idar khalifa kuma zai maye ma wani ne wanda ya riga shi. Wasu malamai suka ce akwai halittar da ta riga mu zama a doron ƙasa, ita ce za mu maye ma. Suka ce ƙarin ma abin da ke nuna wannan, ai tambayar da mala'iku suka yi, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, za ka sanya wanda yake barna a cikin ƙasar kuma yana zubar da jini ne. Suka ce in wani bai zauni ƙasa ya zubar da jini ne ya yi fasadi ba, ya za su yi su san da haka? Don haka malaman da ke da wannan ra'ayin suka ce akwai halittun da suka riga mu zama bisa doron ƙasa. Ba mamaki kila cikinsu ne suka hango wannan matar wadda suka sa ma suna Monica Lisa, haka suka sa mata suna. Ba mamaki su ne, ɗaya daga cikinsu ne Allah ya rage jikinta ta kawo har yau. Haka zalika akwai asari daga Abdullahi bin Abbas wanda malamai daban-daban sun zo da shi, kana ya samun shi a tafsirin Ibn Kathir. Idan asarin ya inganta, Abdullahi dan Abbas yana cewa waɗanda suka fara zama bisa doron ƙasa gabaninmu, ya ce aljanu ne, suka riƙa fasadi, suna kashe juna, suna ɓarna a doron ƙasa. Sai Allah ya sa runduna ƙarƙashin jagorancin Iblis, aka yaƙe su, aka je aka halaka su, aka kora su suka koma ƙarƙashin duwar watsu da kuma cikin tsibirai waɗanda suke cikin ruwa, island island can suka koma da zama. Sannan daga baya sai Allah ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai suka yi kiyasi, to ai waɗancan da aka sanya doron ƙasa ɓarna suka yi, to menene hikimar kuma a sake kawo wasu? Ina fatar an fahimci wannan. Don haka akwai halittu da dama. Haka zalika ma game da waɗannan Yajuji da Majuj, akwai waɗanda ke maganar ai ba Yajuji da Majuju, domin idan akwai su ai duniya ga baki ɗaya an yi bincikenta an gano komi nata, ba a ga inda suke ba. A wannan ƙarnin babu wani guri inda ba a sani ba a cikin duniya. Muka ba su amsa da cewa haka dai aka faɗa muku. Har gobe akwai inda ba a sani ba, kuma har gobe akwai gaskiyar da ake ɓoye ma duniya, ake ɓoye ma mutane game da duniyar da suke rayuwa a cikinta. Akwai wani bahagon guri wanda ake kira Antarctica, wanda shine mafi zama kudu a duniya. Idan ka tafi kudu sai ka kai ƙarshen kudu, kai ta tafiya kudu har sai ka kudu, ka kai ƙarshen kudu kenan, geographic South Pole. Idan ka te duka area da take kewaye da wannan gurin, wanda farfajiya ce wadda ta kai faɗin kilomita square miliyan 14, kamar girman Najeriya guda 15 haka. Ƙasa ce wadda ta kai girman Najeriya, irin Najeriya guda 15, wuraren 14 miliyan kilomita square, wanda wurin sanyi ke gare shi, cike ke da kankara. In ka tuƙe geographic South Pole, za ka cimma gurin da gabaki ɗaya wata 6 ake da rana ba dare, wata 6 da dare ba rana.
Sannan guri ne wanda mutane ba su cika zama ba. Ya zama wani ɓoyayyen guri, isolated place ga duniya. Hukumomin Turai sun hana jirgi ya ratsa wannan gurin. Idan ka je an aje sojoji, an hana ka ka bincike gurin. Ina fata an fahimta. Ba a bincike ko ba a yawo, akwai daidai inda ake barin ka tsaya. Akwai asirrai da dama wannan gurin waɗanda ba mu sani ba. Akwai wani matuƙin jirgin sama na ƙasar Rasha wanda ce ya hango kamar wata ƙofa manne ga ƙasa wadda idan an buɗe ta za a shiga wani birni a wannan gurin. To amma kuma me, doka ta hana, ba a taɓawa. Hasali ma mutanen da ke gurin mutane ne kalilan, ba su wuce mutum 600,000 ba. Ƙasar da ta yi girman Najeriya guda 15, amma mutanen da ke ciki ba su wuce mutum dubu da 'yan kai ba. 1,106. Mutum 1,106 su ne suke 'yan asali, su ne suke zaune a gurin. Sannan su ma in lokacin hunturu ya yi, sadda temperature ke komawa minus 92 degree Celsius a wurin, watsewa suke yi. Abinda ke ragewa bai wuce mutum 200 ba. Malaman kimiyya ne dare da rana suna ta bincike a gurin. To binciken ne ake ta yi kuma an ki faɗa ma duniya me aka gano? Sannan akwai pyramid pyramid wannan gurin, ba a ɗauka hotonsu a gwada ma duniya. Sannan akwai sojoji birjik wurin. Ya gwamnatocin Turai za su riƙa kashe kuɗi ga tsaron wurin da ba kowa? Don me aka hana mu jirage su riƙa zagayawa gurin? Aka sa restriction. So akwai sirri a wurin wanda ake ɓoye ma duniya. Ba mamaki suna da ilimin, ba mamaki Yajuju da Majuju na wurin. Don haka mai faɗa muna an bincike duniya, wannan labari ne kurum. In mun zo wajen faɗaɗa bayani kan Yajuju da Majuju ɗin, za mu faɗaɗa, za mu zo mu yi bayanin har wannan gurin na Antarctica. Za mu shiga duniya lungunta da saƙo neman ina ne Yajuju da Majuju suke. Saboda mun san duk abin da Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaskiya ne, haƙƙul yaƙini. Hasali ma mutum na farko da aka fara haihuwa a wannan gurin, 7 ga watan Janwari aka haife shi shekarar 1978. Ana kira nai Emilio Micros, shekara ta 1978 ko 1978 sannan ma aka haifi mutum na farko guri. Guri ne wanda ba mutane, sannan akwai yawan kankara, ga tsananin sanyi. So bisa ga wannan yake tabbatar muna babu shakka akwai Yajuji da Ma'ajuj, kuma akwai halittun Allah da ya aje gurare daban-daban. Kuma mun ba da amsa kan tambayoyin da waɗannan mutanen suka yi. To duka Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗe dukkanin waɗanda suke cikin tsatson Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da yake cikin jirgin nan na wanda ya gina tare da horon Allah, da kuma zuri'a ta waɗanda wasu malamai ke cewa Samu, Hamu da Yafis ko, wanda babu tabbaci saboda babu abin da ya inganta ya tabbatu daga Annabi. To Annabi Nuhu da wannan zuri'ar tashi su suka ci gaba da haihuwa. To duk wanda aka haifa bayan hudowar dufa na Allah ya kire su nan ya ce zurriyata man hamalna ma'ano, ay ya zurriyata man hamalna ma'ano, ya ku zuri'ar waɗanda muka ɗauka tare da Annabi Nuh, ubudullaha wahdahu, ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa kowa da shi. Innahu kana abdan shakura, domin shi annabi Nuh ya kasance bawa mai gode ma Allah. Godiyar Allah shine bauta ma Allah, domin godiya kala uku ce. Akwai godiya ta zuciya, akwai godiya ta harshe, kuma akwai godiya ta gabbai. Godiya ta zuciya, ka gamsu da abin da Allah ya baka, kuma ka gaskata shi cewa shine mahaliccin kowa, mahaliccin komi, kuma ka gaskata saƙon nan da ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Sannan godiya ta baki kuma ka riƙa furtawa. Sannan godiya ta gaɓɓai shine ka riƙa aikin na godiya. Aikin godiya shine aikin ɗa'a, ibadar Allah shine aikin godiya. Kishe shi kuma shine kafirci ko? Ya zama mutum ya riƙa aikin shirka, yana haɗa Allah da wani. To kamar Allah ya game duniya ya ce mu zama bayan Allah abu ɗaya, masu bauta ma Allah, kada mu zamo masu saba ma Allah, domin kakanmu annabi Nuh shi ka Allah yake bauta ma wahdahu la sharika la, innahu kana abdan shakura. Menene kishiyar godiya? A shukuru. Butulci ko shine alkufru. Fazkuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
To ai kun jina Allah ya game ashukuru da alkufru domin ya nuna ga godiya, sannan menene kishiyarta? Shine alkufru. Faskuruni azkurkum, ku ambace ni, ni kuma in ambace ku. Washkuruli, sannan ku gode mini. Wala takfurun, kada ku butulce min. Ku bauta min, kada ku kafirce min kenan. Da haka annabi Nuhu da dukkanin sauran annabawa wallahi godiyar Allah suke yi. Wanda in mun dawo wani sati insha Allah ta'ala, an dan kila ko da hadisi ɗaya ko biyu game da godiyar Allah zan yi in magana a kai. Sai mu shiga aya ta gaba wadda za mu kulla ta da wannan aya wadda muka kammala, wadda a cikin ta ne, ko kuma in ce a cikin aya zuwa biyar na gaba, za mu ji bayanin Dajjal, za mu ji bayanin Ya'juju da Ma'ajuju, za mu ji bayanai da dama. Akwai al'amura da dama waɗanda wasu mun san su, wasu ba mu san su ba, duka za mu ji su cikin wannan bayanin insha Allahu ta'ala. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala yau nan za mu tuƙe karatu, sai ranar Laraba ina zaton za mu dawo. Akwai wata lecture da za mu yi gajeruwa mai kuma matuƙar amfani insha Allahu ta'ala. Ranar Laraba za mu yi wannan lecture. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko. Sannan ga Ramadana na fuskantowa, kuma yau ina ganin ma ila babu sati 5 ko kuma iyaka sati 5 ɗin Ramadana ɗin, iyaka sati 5. So kun ga dole ya zai shirye-shirye su fara, ga mu da ɗaukan nauyin karatu cikin gidajen talabijin daban-daban. Da haka muna kira ga duk waɗanda suke da ra'ayi, suke da buƙata, waɗanda ke iya ɗaukan nauyin karatun cikin irin Sunna TV haka. Akwai Sunna TV Kano, akwai kuma wannan ta Abuja ko? To muna kira gare su da su matso domin mu samu a ɗauki nauyin, saboda yanzu ne ake ɗauka. Da an wuce yanzu lokacin zai ƙure, saboda duka lokutan za a kame su. Bara na yi magana Sunna TV guda ba ta Abuja, aka ce sai wuraren 2 na dare za mu samu. Da cewa dai lokacin 2 na dare bai muna ba, mu kashe kuɗi sun fi miliyan mu samu cikin dare bai yi ba. Mun dai samu Sunna TV ta Kano ko? To Akwai ko nan Sokoto ma akwai gidajen talabijin da rediyon da yanzu da haka ma har mutane sun kai bukin na kudadensu da sauransu, saboda a ba su lokuta waɗanda suke masu kyau. Muna kira ga al'ummar musulmi waɗanda suke da ra'ayin ɗauka da cewa su ƙoƙarta su tuntuɓe mu domin a samu a ɗauki nauyin karatun domin amfanin al'ummar musulmi. Na waɗanda kuma suke da taimako ko na shawara ko na kuɗi ne ko na menene kuma, ƙofa buɗe take. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki addinin Musulunci da masu taimako addinin Musulunci faɗin duniyan nan. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya biya muna buƙatocinmu na alkhairi ga baki ɗaya, ya gafarta mana kurakuranmu kuma ya ba mu ladar ayyukanmu na gari, ya lillinka mana ladar ayyukanmu na gari. Wannan matsacin da muke ciki musamman a nan Najeriya da Nijar da sauran wuraren da musulmi suke, mun ga irin yunwar da ake fama da ita da matsalolin da ake fama da su. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, ka yi mana mafita. Allah, ka azurta mu. Allah, ka wadata mu. Allah, ka wadata mu. Allah, ka ɗauke mana duk abin da ya wuyatu gare mu. Mara lafiyarmu da suke asibiti da waɗanda suke gida ma, ya Allah, ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon amfani da lafiyar wajen bauta maka. Marigayenmu, iyayenmu da kakanninmu, 'yan uwanmu, maƙwabtanmu, abokanmu da dukkanin dai musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka yi musu rahama. Ya Allah ka yi musu rahama. Ya Allah ka yi musu rahama. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa kaburburan mu su kasance lambu daga cikin lambuna aljanna gare mu. Mutanen da suke cikin tsanani na waɗannan bandit ɗin da sauran masu kawo tashin hankali, waɗanda suke ɗaukan mutane da waɗanda suke kisan mutane da duk dai waɗanda suke cikin wani tashin hankali nan cikin ƙasanmu ne da wajen ƙasanmu da ko'ina faɗin duniya, ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka tsare su. Ya Allah ka mai da wannan 'yan ta'addan, 'yan bandit, ka maishe su tarihi a cikin Najeriya. Ya Allah ka mai san mana su tarihi. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya cikin biranenmu da ƙauyukanmu da cikin rayukanmu ga baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.